الصبي فمات هل يصلى عليه وهل يعرض على الصبي الإسلام؟
Na'am, ya ce babun idza aslama as-sabiyu famata hal yusalla alayhi. Babu idan yaro ƙarami ya musulunta sannan ya mutu, hal yusalla alayhi, za a yi masa sallah? Na'am.
وهل يعرض على الصبي الإسلام؟
Kuma za a iya bijirar da musulunci ga ɗan ƙaramin yaro, a ce masa ya musulunta, yaro ƙarami a ce wato a nuna masa addinin musulunci, a kira shi zuwa ga musulunta, za a yi wannan?
وقال الحسن
Al-Hasan ibn Abi al-Hasan al-Basri da Shuraih al-Qadi da Ibrahim shine an-Nakhai da Qatada bin Da'amat as-Sadusi.
وشريح وإبراهيم وقتادة إذا أسلم أحدهما
Dukkaninsu suka ce idan ɗaya daga cikin iyayen yaro suka musulunta,
فالولد مع المسلم.
to yaron yana tare da musulmin. Sai a yi masa hukuncin cewa shi musulmi ne in ɗaya daga cikin iyayensa suka musulunta. Na'am.
وكان ابن عباس رضي الله عنهما
Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma ya kasance tare da mahaifiyarsa suna daga cikin al-mustad'afin, raunana.
مع أمه من المستضعفين، ولم يكن
Walam yakun ma'a abihi ala dini qaumihi, bai kasance yana tare da mahaifinsa ba akan addinin mutanensa.
نعم. وقال
Wa qala, kuma Abdullahi ibn Abbas ya ce
الإسلام يعلو ولا يعلى.
musulunci yana ɗaukaka ba a ɗaukaka a kansa. Wato Imam al-Bukhari in ya ambaci ƙaulin magabata daga cikin a'immatu salaf kamar at-tabi'ina wa tabi'ihim, tabi'ai da wanda suka bi su, to wannan yana nuni ga cewa ya tafi akan wannan ƙaulin. To ya ambaci riwaya da ta zo daga Al-Hasan al-Basri, wato an tambaye shi akan yaro, ya ce ma'al muslimi min walidaihi, yana tare da musulmi daga cikin iyayensa guda biyu. Haka zalika Ibrahimun Nakha'i shi ma aka ruwaito an tambaye shi akan mutane biyu waɗanda suke nasara, tsakaninsu akwai ɗa yaro, sai ɗaya daga cikin iyayen ya musulunta, ya ce aulahuma bihi al-muslim, wanda ya fi cancanta da shi yaron shine musulmin daga cikinsu. Haka zalika Shuraih shi ma aka ruwaito kwatankwacin wannan daga gare shi cewa an kawo masa husuma a cikin yaro wanda ɗaya daga cikin iyayensa a banasare ne, sai ya ce alwalidul muslim ahaqqu bil walad, ya ce mahaifi, wato mahaifi musulmi shine ya fi cancantar ya riƙe ɗan. Shi ma Qatada aka ruwaito kwatankwacin maganar Al-Hasan. Saboda haka wannan ya tafi akan cewar Imam al-Bukhari ya tafi akan cewar za a yi hukunci da yaro yayin da ɗaya daga cikin iyayensa suka musulunta akan cewa shi ma musulmi ne, sawa'un uba ne ya musulunta ko uwa ce ta musulunta. To shine sai ya kawo ya yi istishhadi da wannan asar ɗin na Abdullahi ibn Abbas, cewa Ibn Abbas ya kasance tare da mahaifiyarsa yake minal mustad'afin, wato daga cikin raunana waɗanda aka yi musu uzurin ci gaba da zama tare da kafirai saboda suna daga cikin raunana da ba za su iya tafiya su yi hijira ba. Innal ladina tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ard qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha fa ulaika ma'awahum jahannam wa sa'at masira illa almustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildan la yastati'una hilatan wa la yahtaduna sabila. To waɗannan Ibn Abbas yana daga cikin su, yana daga cikin su, yana daga cikin raunana da aka togace cewa suna zaune a tsakankanin kafirai ba su yi hijira ba, a wanda aka ce su babu laifi a kansu saboda me? Saboda halin rauni. Rauninsu shine mahaifiya mace ce, shi kuma yaro ne. Amma Ibn Abbas bai kasance tare da mahaifinsa ba akan addinin mutanensa. Abdullahi, wato shi Al-Abbas, domin musuluncin Al-Abbas an yi saɓani yaushe Al-Abbas ya musulunta. Ibn Hajar ya rinjayar da cewa ya musulunta wato farkon shekarar Amul Fathi, farkon shekara ta 8 bayan hijira, kafin a je Fathu Makka. Ya zo Fathu Makka tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ko Fathu Makka a cikin wani wata aka yi shi a shekarar yaushe, a wani wata aka yi Fathu Makka a shekara ta 8?
A wani wata aka yi fatahu Makkata? Na'am? A shekarar ta takwas ce, amma a wani wata? Ramadan, na'am, a watan Ramadan. A cikin watan Ramadan aka yi fatahu Makka. Saboda haka shi kuma a farkon shekarar ya yi hijira zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga cikin Muharram kenan. To a lokacin nan ya yi hijira ya tafi, saboda haka ake sanya musuluncinsa a wannan lokacin. Tunda lokacin da aka je yaƙin Badar, kaga yana tare da mutanensa. Shi yasa ma ya ba da fansa, ya fanshi kansa. Shi yasa ya fanshi kansa. Inda shi musulmi ne ba zai fanshi kansa ba. Don haka ya fanshi kansa. To yana tare da mutanensa, amma ya musulunta a amul fati. To shi ko Ibn Abbas ya musulunta tare da mahaifiyarsa, tunda ita ta riga Al-Abbas mijinta musulunta. Ta riga mijinta musulunta. Kuma a lokacin nan babu hukuncin cewa idan mace ta musulunta mijinta bai musulunta ba, wato ana rabawa tsakaninsu. A farkon musulunci ba a rabawa. Ana ƙyale su akan aurensu, kamar da ya faru ga Zainab ‘yar Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abil As ibn Rabi' mijinta. Kaga ita ta lokacin da aka yi yaƙin Badar, da aka kama shi ribatacce, ana neman fidiya, sai ga Zainab ta turo da awarwaro. Awarwaro ne ko sarƙa? Awarwaro Wanda ta gada daga wajen Khadija.
Sarƙa. Ba sarƙa ba ce.
Na'am?
Ba sarƙa ba.
Sarƙa ce ko? Sarƙa ce ko awarwaro?
Sarƙa ce.
Eh? Abun wuya ne? To, wa man hafiza hujjatun ala man lam yahfaz. To kun ce sarƙa ce. Ni ina shakka, saboda haka ku kuna da yaƙini, ni ko ina da shakka. Al yaqin la yuzalu bi shakk. Sai a karɓi yaƙinin ku. Sarƙa ce, sai ta turo wanda yake ta gada daga wajen Khadija. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani sai ya musu izini, ya nemi izinin musulmi, kun haƙura wannan a mayar mata ga kayanta? Suka ce sun haƙura. Saboda haka sai aka sake shi ba tare da an karɓi wannan fidiyar da ya bayar da matarsa ta turo ba. Amma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi alkawari daga wajensa cewa idan ya je Makka zai turo ta. Da ya je Makka ko ya cika alkawari ya turo ta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yabe shi. Sai bayan tukuna sulhun Hudaybiya sannan ya musulunta. Kuma da ya musulunta ba ambata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake ɗaura aure a tsakaninsu ba, sai kawai suka ci gaba da rayuwarsu ta miji da mata. To wannan haka yake a farkon musulunci. To a shahid dai a nan shine Abdullahi ibn Abbasin ya kasance yaro kuma yana cikin almustad'afin. Kaga kenan Allah ya karɓi imaninsa. Allah ya karɓi imaninsa tare da cewa yaro ne, tunda ayar cewa akan ta yi magana akan musulmi da suka musulunta ba su hijira ba. To cewa waɗannan za su shi wannan aka ambaci, aka sifanta su da cewa zalimi anfusihim, suna zaluntar kawukansu ta hanyar ci gaba da zama cikin kafirai bayan sun musulunta. Aka ce suna zaluntar kawukansu. To sai aka togace raunana minar daga cikin maza da mata da yara, alladina la yastati'una hilatan wa la yahtaduna sabila, wanda ba su da ikon wata dabara da za su bar zama a nan wajen, kuma ba za su samu tafarkin da za su tsira su gudu su tafi wajen musulmi ba. To waɗannan sai aka togace su. To kaga da aka togace su, Ibn Abbas yana cikin su. Kaga kenan in har za a ce shi ba mai zaluntar kansa ba ne, kaga an yi hukunci da cewa musuluncinsa ingantacce ne. Ko? An bayyanar da ingancin musuluncinsa. To me yasa ya kasance musulmi tare da cewa a lokacin mahaifinsa ba a yi hukunci da musuluncinsa ba? Dalili shine cewa abin da shi Ibn Abbas ya ce, al-islamu ya'lu, musulunci yana ɗaukaka, wala yu'la, ba a ɗaukaka a kansa. Saboda haka duk wanda ya kasance daga gashi dai cewa shi mahaifin shine ba musulmi ba a lokacin, amma Ɗaukakarsa akan mahaifiyar, tunda ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, tare da cewa shine namiji, shine miji, wannan bai bashi fawa akan matar ba, saboda ita musulma ce. Ita da take da musulunci, ita ce take da fawa, ita ce take da iko, ita ce take da ɗaukaka. Shine Ibn Abbas ya istishhadi da wannan al-islamu ya'lu. Kuma wannan lafazi ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma yana cewa al-islamu ya'lu wa la yu'la. Ya zo a kissar Abu Sufyan tare da A'id ibn Amr. A'id ibn Amr yana daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka musulunta kuma suka yi mubaya'a lokacin sulhun Hudaybiya tahta shajara. Sun zo, ya zo yawmal fath tare da Abu Sufyan, sai A'id ibn Amr sun zo tare da Abu Sufyan ranar fathu Makka. Musa Abu Sufyan ranar fathu Makka ya musulunta. Sai sahabbai suka ce hadha Abu Sufyan wa A'id ibn Amr, ga Abu Sufyan nan da A'id ibn Amr. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hadha A'id ibn Amr wa Abu Sufyan. Yace A'id ibn Amr ne da Abu Sufyan. Al-islamu a'azzu min dhalik, musulunci yafi wannan buwaya. Al-islamu ya'lu wa la yu'la, musulunci yana ɗaukaka ba a ɗaukaka a kansa. Wai hatta wajen ambaton suna ma sai ba za a faɗi Abu Sufyan ba, tare da cewa sayyidu qaumihi, sayyidu Quraish ne, duk da ya musulunta, amma saboda musuluncinsa ya yi jinkiri, saboda jinkirin da a lokacin ma bai musulunta ba kai, saboda bai riga ya musulunta ba a lokacin, a faɗi sunansa sannan a faɗi sunan musulmi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ya ce A'id ibn Amr da Abu Sufyan, sai dai ya zamanto shi mabiyi, amma ba ya zamanto shi za a bi ba. Don ga a rinka kula da irin wannan tarbiyya ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, a rinka kula da abin da zai tabbatar da izzar addinin musulunci. Na'am.